Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji turka-turkan da ake yi kan gurfanar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan cin hanci da rashawa. Har ma za ku ji ɗansa Abdulaziz ya zo hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano domin ya tabbatar da cewa mahaifinsa ya ci kuɗin jihar Kano. Haka zalika za ku ji turka-turkan da ake yi kan kama tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da EFCC take shirin yi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Hukumar EFCC ta kai samame gidan tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da ke Abuja. Ana tunanin kai samamen na da alaƙa da badakalar naira biliyan 84 na jihar Kogi a zamanin mulkin Yahaya Bello da EFCC ke bincikarsa a kai. Ana haka ne gwamnan jihar Kogin Usman Ododo ya ziyarci tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello a daidai lokacin da jami'an hukumar EFCC suka kai samame gidan tsohon gwamnan da ke Wuse Zone 4 da ke Abuja. Gwamnan Ododo ya isa gidan Yahaya Bello ne da misalin ƙarfe 2:30 na ranar Laraba tare da wasu jami'an tsaro da magoya bayansa da suka yi zanga-zangar nuna rashin amincewa da kawanyar da ake wa tsohon gwamnan. Rahotanni ya nuna cewa an yi harbe-harbe a wannan Larabar yayin da gwamnan Kogi Usman Ododo ya tsere da tsohon gwamnan Yahaya Bello. Lamarin na zuwa ne yayin da Ododo ya kai ziyara gidan Yahaya Bello da ke anguwar Wuse Zone 4 da ke Abuja. Sai dai jami'an EFCC tare da jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da DSS sun shafe sa'o'i ba tare da sun tabbatar da aikin nasu ba. An samu rahoton cewa suna shirin kama shi ne da ƙarfin tsiya. Isowar gwamna Ododo, wadda ya shiga cikin gidan Yahaya Bello tare da ɗimbin masu zanga-zanga suna rera waƙoƙin nuna goyon baya ga yadda jami'an suka yi wa gidan kawanya. Sai dai yayin da gwamna Ododo ke barin gidan, Aminiya ta samu rahoton cewa Yahaya Bello na cikin motar, lamarin da ya tilasawa jami'an tsaro suka kwashe sa'o'i cikin shirin buɗe wuta. Masu zanga-zangar da 'yan jarida da masu kallo da masu wucewa sun yi ta tururuwa don kare lafiyansu a lokacin da jami'an tsaro ke harbi. Ana haka ne kuma wani rahoto da ya bayyana cewa ko babban kotun jihar Kogi ta hana hukumar EFCC kama tsohon gwamnan. Mai shari'a IA Jamil ne ya bayar da umarnin yayin zaman kotun da ta yi a Laraba, inda ta ba da umarnin hana tsare da kuma tuhumar tsohon gwamnan. Alkalin ya ce yunkurin tauyewa Yahaya Bello hakkin haramun ne har sai kotu ta ba da umarnin yin haka, kamar yadda kafofin yada labarai a Najeriya suka rawaito. Idan muka koma jihar Kano kan ƙoƙarin gurfanar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, za ku ji rashin bayar da sammaci ga tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da matarsa da ɗansa da wasu mutane biyar ya kawo saiko ga shirin da gwamnatin Kano ta yi na gurfanar da su. Babban kotun jihar Kano mai lamba 4 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman Na Abba ita ce ta sanya wannan rana domin gurfanar da su Ganduje. Gwamnatin Kano ta yi ƙarar tsohon gwamna ne bisa tuhume-tuhume takwas da suka hada da zargin karɓan cin hanci, karkatar da kuɗi da kuma almubazaranci da dukiyar al'umma da kadarorin gwamnati. Sauran waɗanda ke kara sun hada da matarsa Hafsat Umar da wasu mutane da suka hada da Abubakar Bawuro da Umar Abdullahi Umar da Jibrin Muhammad da kamfanin Lamach Properties Limited da kamfanin Safari Textile da kuma kamfanin Les Ed General Enterprises. Gwamnatin Kano ta ce ta tanadi shaidu 15 da za su bayyana a gaban kotu. Masu gabatar da karan lauyoyin gwamnati sun bayyana cewa ba su sami damar bayar da sammaci ga waɗanda ake kara ba saboda wasu dalilai. Sun yi ƙoƙarin kotu ta ba su damar bayar da sammaci ga waɗanda ake kara ta wasu hanyoyi daban. Sai dai barista Nuraini Jimo, wadda shine lauyan kariya ga wadda ake kara na shidda, kamfanin Les Ed, ya soki rokon, inda ya kafa hujja da cewa a shirya ta laifi ba a bayar da sammaci ta yi amfani wasu kafafe sai dai hannu da hannu. Alkalin kotu mai shari'a Usman Na Abba ya bayar da a sake mikawa waɗanda ake kara sammaci, sannan kotu ta ɗage saurari karar zuwa ranar 29 ga watan Afrilu 2024. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wadda a mazaɓarsa ta ce ta dakatar da shi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce gwamnatin jihar Kano bata isa ta ƙwace kujerarsa ba, yana mai cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kansa ne ya tabbatar masa kujerarsa na nan daram. Ganduje ya bayyana hakan ne a wani bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta da ke nuna shi yana jawabi ga dandazon magoya bayansa da suka kai masa ziyara a gidansa na Abuja domin nuna goyon baya. Ya ce, "Jiya na ga shugaban ƙasa Bola Bola Ahmed Tinubu kuma na yi masa bayanin komai, kuma ya gode muku abin da kuka yi, in ji Ganduje yayin da yake magana ga magoya bayansa. Sannan shugaban ƙasa ya ce ku yi haƙuri, wannan kujerar da suka hari kujerar na nan ta zauna daram, in ji Ganduje. Tsohon gwamnan ya kuma ce Tinubu ya tabbatar masa da cewa kujerar shugabancin jam'iyyar APC ta Najeriya tasa ce kamar yadda ya faɗa. Kujerar shugabancin APC ta Najeriya tana kan Abdullahi Umar Ganduje. An nuna magoya bayansa a cikin bidiyon suna murna da shewa da tafi yayin da tsohon gwamnan ke gabatar da jawabinsa. A jiya Laraba ne dai wata babban kotun jihar Kano ta dakatar da Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya bayan wasu shugaban APC tara a mazaɓar Ganduje suka shigar da kara kan dakatar da shi bayan wata takardar koke da wani ɗan jam'iyyar Jafaru Adamu ya shigar. A takardar koken, Adamu ya yi magana tuhume-tuhumen rashawa da ake yi wa tsohon gwamna, inda ya buƙaci jagororin mazaɓarsu su gudanar da bincike kan batun domin farfaɗo da kimar jam'iyyar da kuma tsarin da batun zai yi a fuskar gwamnati shugaba Tinubu ta yaki da rashawa. Sai dai wani rahoton da ya fito daga Sololebes ya nuna cewa ɗan tsohon gwamnan Kano Abdulaziz Abdullahi Ganduje ya ce zai taimaka wajen ba da bayanai kan binciken da ake yi wa mahaifinsa kan cin hanci da rashawa. Abdulaziz ya sanar da hakan ne lokacin da ya kai ziyara ga shugaban hukumar yaki da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado. Idan za a iya tunawa, a shekara 2 da suka gabata Abdulaziz ya maka mahaifiyarsa Hafsat Ganduje a kotu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.